Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu inda muke karanto muku littafi mai suna Burin Zainab. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ku taɓa mana liking, wannan shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa akan shirye-shiryenmu. Littafin shahararriyar marubuciya wato Zulaihat Rano, wanda Ummu Asha wadda aka fi sani da Akut Abuwa ta ɗauki nauyi. Mu kuma tashar Algaita Media za mu ci gaba da kawo muku shi. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin.
Saboda yau ne aiki zai iso garin, amma sam Fauzan ya hana ta sakewa. Ruwan da ke hannunta ta ajiye, ta ɗauki Fauzan ɗin da ke yi mata ‘'yan ƙananan kuka. Take ta nufi bedroom ɗin Umma da shi. "A'a, lafiya kuwa yake kuka?" Umma ta faɗa tana miƙewa zaune domin a kwance take.
To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Kafin mu ɗora, muna neman afuwarku game da matsalar da aka samu a kashi na 17 sakamakon hawan murya da ya faru. Da fatan za a yi mana afuwa. Ni ma kaina ban san dalilin kukansa ba fa Umma. Allah Fauzan ɗin kwanan nan wata rigima ya tsira. Kallanta Umma ta yi tare da girgiza kai, "Amma kin bashi ya sha kuwa?" "Ɗazun nan fa na bashi ya sha Umma, kawai dai rigima ce. Ƙara bashi ya sha," Umma ta faɗi maganar tana tsatsare Zainab da idanu. Ƙara cirowa ta yi tana bashi, amma sai ya ƙi amsa, sai ma sabon kuka da ya sake fashewa da shi. Rarrashin duniya Umma ta yi masa, amma sam ya ƙi shiru, don haka sai Umma ta fara tattaɓa sassan jikinsa don ta ji ko wani sashe ne yake masa ciwo. Aiko tana kai hannu daidai kunnensa sai sake fashewa da wani matsanancin kuka, don haka Umma sai ta ɗauko magani ta sa masa. Don haka sai Umma ta shiga jijjiga shi har ta samu ya shiru, daga bisani bacci ya ɗauke shi. Ita kuwa Zainab tunda ta fita bata ƙara dawowa ba, sai da ta kammala komai ta ajiye a ɓangarensa sannan ta dawo falon Umma. "Wai har ya yi bacci ne?" "Eh, tunda na sa masa maganin ciwon kunne, kunnen ne yake yi masa ciwo." "To Allah ya sawwaƙe, bari na yi wanka tunda na gama komai kuma na samu ya yi bacci." Abinci yana dining Umma. Daga haka ta wuce, "Allah yi albarka," Umma ta faɗa tana nufar dining table ɗin. Bayan ta fito daga wanka ta fara gabatar da sallah. Shiryawa ta cikin wata jallabiya baƙa, sosai jallabiyar ta amshi jikinta. Wayarta da ke kan dressing mirror ce ta fara fitar da wani sauti mai daɗin ƙara. Murmushi ta saki kafin ta kai hannunta ta ɗauki wayar. Sallama ta yi tare da kara wayar a kunnenta, fuskar ta ɗauke da murmushi. "Assalamu alaikum," daga ɗaya ɓangaren aiki ya amsa cikin jin daɗi. "Maizi, barka da warhaka. Na shigo gida ban ga my boy ba, ya yi bacci ne, baya jin daɗi fa ya aiki. Ina jiran ki a falon Umma." Haka kawai ya iya faɗa kafin ya datse wayar. Murmushi ta sake yi sannan ta tashi daga zaman da take yi. Har ta tashi ta nufi hanyar falon sai ta ga motsin Fauzan. Tana ganin haka ta san ya farka daga bacci, sai ta dawo ta ɗauke shi inda suka nufi hanyar falon baki ɗaya. Zaune ta ishe Umma da aiki a falo suna hira, sannu da gida ta yi wa Umma, bayan Umma ta amsa sai ta gaida yaya aiki. Amsawa aiki ya yi bayan ya amshi Fauzan. "Oh my boy, ashe baka da lafiya, sorry. Kunnensa ne ke yi masa ciwo sai ƙananun kuka yake ma uwar, amma yanzu da na ɗiga masa magani ya ji sauƙi," Umma ce take maganar. "Eh, amma duk da haka za mu je asibiti Umma a duba shi, dubi yanda ya saki fa." Aiki ya dire maganar yana duba Fauzan. "A dawo lafiya, gobe nake so ka kai Zainab Rano tunda maganar auren na ƙara gabatowa." "Ok Umma, babu damuwa, Allah ya kai mu. Bari na watsa ruwa na fito, ga Usman da sauran abokaina suna zuwa, Allah ya sa dai abinci da yawa." "A fito lafiya, amma ina jin abinci ai har sai kun rage." Miƙewa yi da Fauzan a hannu. "Zi, ki shirya kafin na fito. Ga makulli, ki kwaso kaya a mota, tsarabar ku ne na kawo muku a bashi nasa." Amsa ta yi cikin ladabi da biyayya, kusan a tare suka fita daga falon. Bata wani jima ba ta dawo falon da kaya, da taimakon mai aiki suka shigo da kayan zuwa cikin falon.
Aje kayan ta yi tana faɗin, "Wash Allah Umma, wallahi na gaji, ga kayan nan, bacci nake ji." Bacci da yamman nan kuma? Da dai kin bari daren yayi, ai ba zan kwanta ba tunda za mu fita zuwa asibiti. Suna cikin firarsu aiki ya shigo tare da faɗin, "Shirya shi mu tafi, na ji jikin nasa ya ƙara ɗaukan zafi." To, ta amsa masa tana nufar bedroom. No, ɗauko kayan da na kawo miki, akwai wasu jersey a ciki ki sanya masa. Jersey ta ɗauko masu kyau hada rubutun sunansa a jiki da manyan baƙi, Fauzan. An yi rubutun ne da launi mai ruwan zinariya, ita kuma jersey ɗin ruwan bula ce, sosai kayan suka yi masa kyau. Sallama suka yi wa Umma sannan suka fice cikin kyakkyawar motar aiki, ‘yar ƙarama mai masifaffen kyau da ya siya. Asibiti suka fara zuwa, ba su wani daɗe ba aka gama duba Fauzan. Maganinnika kawai aka rubuta musu. A kan hanyarsu ta dawowa Fauzan ya sanya kuka sai an saya masa ice cream. No, daina kuka my boy, mu je a saya maka. Aiki ya yi maganar, yana kallon Fauzan tare da rarrashi. Kai yaya aiki, akwai ice cream fa a gida. No, ba na gida yake so ba, mu je a siya masa. Babban burina in gan ku cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Shi ne kaɗai abin da Zainab ta iya faɗi a daidai lokacin da ya faka a gaban wani makeken supermarket. Ice cream ɗin Fauzan aka fara siya, sai daga baya ya juyo da hankalinsa kan Zainab. Maizi, zaɓi abin da kike so. A'a, ni babu abin da nake so, ki zaɓa na ce miki, bana son gardama. Cikin ɓacin rai aiki yake maganar, hakan ne ya tilasta mata ta soma zaɓar abin da take so. Sam ba su lura babu Fauzan ba har sai da suka gama zaɓar kayan suka zo za su biya kuɗi. Babu inda ba su duba ba amma sam ba su gan shi ba. Cikin kiɗima Zainab ta fita zuwa waje, turus ta ja ta tsaya sakamakon ganinsa da ta yi a rungume a jikinsa. Har abada ba za ta taɓa mantawa da wannan fuskar ba, barantana kuma ga photocopy ɗinsa a wurinta. Take abin da suka yi mata ya dawo mata sabo, a zafafe ta ƙarasa gurinsa tare da kamo hannun Fauzan ɗin. A fusace take magana, "Kai malam, mahaukacin ina ne kai da ganin yaro zaka kama shi ka rungume shi?" Kallon bakinta ya tsaya yana yi kamar ya taɓa jin wannan muryar, sai dai wannan muryar ta fi sanyi da daɗi. Cikin mamaki ko kafin ya yi wani yunƙuri sai ga ta nufi gurin da motarsa take. Daidai lokacin da ake fito da kayan da suka siya domin ya ga lokacin da ta ɗauko Fauzan ɗin. Da sauri Fauzan ɗin ya ƙwace daga riƙon da Zainab ta yi masa, bata san lokacin da ya ƙaraso gurin ba sai jin aman muryarsa ta yi yana cewa zi. Wani kallo Zainab ta aika wa Alhaji wanda yake tsaye a gabanta. Wannan kallon da Zainab ta yi masa shine ya haddasa tsayawar maganar da ke yunƙurin fitowa daga bakinsa. Buɗe ƙofar motar ta yi a lokacin da ya daidai da isowar aiki gurin. "Please malam, ina son hanya," aiki ya yi maganar. Daidai lokacin da ya riƙe ƙofar motar. "Ok," Alhaji ya ba shi amsa. Ya faɗi hakan yana mai ja da baya daga inda yake a tsaye. Jiki a sanyaye Alhaji ya tsaya yana kallon su, shi ko ake san bai ma lura da shi ba sai ya shiga motar daidai lokacin da Fauzan ke yi masa surutu. Ita kuwa Zainab ta dukar da kanta saboda tsabar zafin da zuciyarta take yi mata. Tsananin ƙuna da zafin da Zainab take ji a cikin ranta bata ma san lokacin da aiki ya tada motar ba. Alhaji na ganin aiki ya cilla motarsa a kan titi, ai kuwa Alhaji ya yi saurin shiga tasa motar wadda ya amsa a wurin abokinsa. Cikin nasara haka Alhaji ya yi ta bin su a baya. Ɗago kan da Zainab za ta yi ta ga Alhaji yana biye da su a baya. Duk maganar da aiki zai yi mata ba ta fahimta, ita dai yanzu babban tashin hankalinta shi ne Allah ya sa kada Alhaji ya gane Fauzan ɗansa ne. Ba don komai ba sai don a zuciyarta za ta iya daure ma kowane irin ɓacin rai, amma ba za ta iya jure ma raba ta da Fauzan ba. Wannan shine abin da Zainab take ta tunani har kullum. Tana a cikin wannan yanayi na tunani ta ji motar ta tsaya, ta ɗago da wani irin yanayi. Sansanyar ajiyar zuciya ta yi ganin Alhaji bai shigo gidan ba. Har ya zuwa yanzu tana addu'ar kada Allah ya kawo shi. Wai lafiya kuwa Umman Fauzan, me ka gani Abban Fauzan? Na ga tunda kika karɓi Fauzan a hannun wancan mutumin, gaba ɗaya na ga hankalinki ya tashi, kin shiga wata iriyar matsananciyar damuwa.
Murmushi ta ƙaƙalo wanda iyakacin leɓɓan bakinta ta ce masa, "No, babu komai. Ciwon kai ne ke damuna, amma yanzu idan mun shiga zan sha magani." Ayya, sannu, Allah ya sauƙe. Ki yi ƙoƙarin shan magani, kin ga gobe za ki tafi Rano, kar ki jema baba cikin halin rashin lafiya. Insha Allahu zan yi yadda ka ce. Daga haka suka fita daga cikin motar yayin da suka nufi cikin gida. Bayan sun shiga gida, aiki ya gaida Umma, yana gama gaida ta ya sake ficewa da Fauzan. Zainab kuwa ta ƙule uwar ɗaki inda ta soma kuka. Kukan da Zainab take yi ba komai ba ne, ta san ba su da ƙarfin hana Alhaji karɓar ɗansa idan har ya buƙaci hakan. Gabanta ya yi ta mummunar faɗuwa tunawa da hali irin na mami. Haka Zainab ta kwana sam jikinta babu kuzari, duk tambayar da Umma ta yi mata amsar shine babu komai har garin Allah ya waye. Gari na wayewa suka fara shirye-shiryen tafiya Rano. Ƙarfe 10 suka kammala komai sannan suka ɗauki hanyar Rano. Tunda suka hau hanya sai Zainab ta sami sauƙi a cikin zuciyarta sakamakon tunawa da yau za ta ga mahaifinta. Farin cikinta kuma mai share mata dukkanin hawayenta. Aike da Fauzan suna gaba, ita kuma Umma da Zainab suna baya. Ƙarfe 11:30 suka isa garin Rano, kai tsaye gidan Baba suka wuce. Sun yi matuƙar jin daɗi da farin cikin ganin juna, musamman ma Baba da ya ga Fauzan. Hakika farin cikin Baba kasa ɓoyuwa yi, a fili ƙarara ya nuna farin cikinsa. Haka dai shi ma Fauzan sai tsalle yake ta yi a jikin kakan nasa. Bayan sun gama cin abinci sun huta, Umma ta nufi gidan 'yan uwa. Ita kuma suka wuce gidan da ake gina, domin bikin ya rage saura kwana 6 kacal. Domin a cikin gidan ne za su fara zama kafin su koma Kano. Gida ne na gani na faɗa, tsayawa a faɗi girman gidan ɓata lokaci ne. An ƙawata gidan sosai da kayan ɗaki da kuma ragowar kayan alatu. Kuɗi sosai aiki ya kashe a gidan duk don ya faranta wa Zainab. Ɓangaren Fauzan kaɗai ya isa abin mamaki da abin kallo domin babu abin da ba a tanada ba. Har wani fili aka yi masa madaidaici domin buga ƙwallo. Zainab kuwa kasa ɓoye farin cikinta ta yi domin sosai aiki ya faranta mata ita da ɗanta. Kullum addu'arta shine Allah ya ƙara wa aiki buɗi na alkhairi. Kai masha Allah, gaskiya komai yayi, sai mai fatan Allah ya sa a tare lafiya. Ni ne naku Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita, nake mana fatan mu kwana lafiya. Kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Ku taɓa mana liking, wannan shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa akan shirye-shiryenmu.